Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Ɗan Minista, wallafar shahararriyar marubuciyar Husba Ahfana, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Amina ta fito da gudu tana ihu ta ce, "Momi, ku zo ku ga ikon Allah, yau abin na yi ne, ga su Iya da Daɗi an sheme su, ku shigo a hankali, yau abin ya yi zafi, miyar ɗanyen kuɓewa ce a zube a duka falon." Cikin dabara suka samu suka shigo wajen, da ƙyar suka raba su, suka rabu. Hajiya Fatima ta riƙe hannun Nabil ta ƙi sakin shi, Amina ita kuma ta riƙe Shatuwa, jinsu suka yi suka zaunar da su a kan kujera, su ma suka zauna. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kuka Hajiya Fatima ta fashe da shi ta ce, "Nabil, ka karya min alƙawari ko? Yanzu kun ga ɗanyen aikin da kuka yi, ku kalli Iya da Alhaji, duk kun doke su, da ba mu zo ba, kashe kanku za ku yi, da Allah bai kawo mu ba." Sai lokacin Nabil ya ga minista da Iya. Haƙuri Nabil ya ta bawa Hajiya Fatima, kukan da take yana daɗa tada mai da hankali, yana daɗa jin tsanar Shatuwa a ransa. Shatuwa ta ce, "La, Iya, yaushe kika zo har da Daɗi?" Baffa ya ce, "Yi min shiru, ta ina za ku san sun shigo? Kun shiga filin dambe, ni yanzu babu wata nasiha da zan kuma yi muku, don ko karatu ne ya ci a ce kun ɗauka, don haka na gama yanke hukunci abin da ya dace, don haka yau na yarda Iya mu zo tare da ita ta ga jikarta, ashe da rabon abin da zai faru kenan." Ya kalli su minista da har yanzu sun kasa motsi, "Yanzu ai kun ga abin da nake gudar muku, ga ku nan da alama dukkanku kun ji ciwo a jiki, kaɗan ma kuka sani, kar ku yi wa kanku faɗa, kar ku yi ƙoƙari ku haɗa kan yaran nan, sai ku tashi mu tafi gida." Iya ta ce, "Wallahi Usmanu ƙarfin tsiya ne, wallahi Usman ƙarfin tsiya ne da jikanka. Ina ganin shi kamar kajin Turawa, ba wani ƙarfi zai yi ba, ashe ba daga nan ba. Kai mai zamamman wandon nan, me ka dinga shauɗa min a jiki, wace irin bulala ka yi amfani da ita?" Ta fashe da kuka. Amina dariya take wa Iya. Minista da ƙyar aka kama shi ya tashi tsaye, aka sa shi a mota. Iya kuma Amina ce ta kama ta ta sa ta a mota, suka shige gida. Gaba ɗaya a mota sai ruwan masifa take ta yi wa minista, shi kuma ya ƙi kula ta, ta kansa yake. Nabil daman yau da ciwon marar shi ya tashi, daurewa kawai yake har ya kula Shatuwa suka yi faɗa. Dare na yi ya zo kwanciya, ciwon mara ya tasa shi sosai kamar zai mutu. Da ƙyar ya samu ya kira dakta da ke duba shi a waya, ya gaya masa abin da ke damun shi. Dakta ya ce, "Gaskiya yallaɓai, ka yi haƙuri, wallahi babu abin da zan iya yi maka na taimako a yanzu, don tuntuni ne maka bayani, babu abin da za a iya yi maka ka warke in ba aure ba, kuma an yi maka maganin ka matarka ko ta yi tafiya ne, in ba nisa ta yi ba, ka sa ta dawo gida." Ya mai sallama ya kashe wayar. Nabil juyi ya ta yi ya haɗa gumi sosai, tunani ya fara yi yadda zai je ya samu Shatuwa da wata buƙatarsa, bayan shi ya tsani mata kamar sa, ai in ya yi haka ma girman shi ya faɗi, za ma ta daɗa raina shi, da azabar ta dame shi bai ma san da ya sauko daga kan gado ya yi hanyar ɗakin Shatuwa ba, yana dafa bango. Da ƙyar ya samu ya kai kanshi ƙofar ɗakin Shatuwa, hannu ya sa ya buɗe ƙofar ɗakin, ya koyi sa'a ɗakin nata a buɗe yake, lokacin ta fito daga wanka, daga ita sai tawul ɗaure a ƙirjinta. Ihu ta sa ta ce, "Me ka zo yi min ɗakina da wannan daren? Me ya kawo ka? Ko ka yi mantuwa ne ba nan ne ɗakin ka ba? Fice min daga ɗaki ko na tara ma mutane, ko ka zo mu ƙara wani bawa hammata iskar ne?" Shi ko jin abin da take faɗa ma bai yi ba. Gadan gadan yayo kanta ya ɗaga ta sama can kan ya wulla ta kan gado, ya hau kanta. Dukan shi kawai take yi tana ihu tana cizon shi har da yakushi. Ko a jikinsa bai ma san tana yi ba, ta maganin matsalarsa yake. Nabil ya wahalar da Shatuwa sosai don gaba ɗaya baya hankalinsa saboda wasu sabuwar duniyar da ya ji shi ya shiga. Shatuwa ko sai kukan azaba da kiran Iya da ƙawayenta take yi. Bacci ne mai nauyi ya ɗauke Nabil.
Bai farka ba sai da gari ya waye sosai, ido ya buɗe, a hankali ya ji mutum a jikin shi. Da sauri ya duba ya ga Shatuwa ce. Kallon inda yake har yi, abin da ya faru jiya tsakanin shi da Shatuwa ya dawo masa. Ƙurawa Shatuwa ido ya yi, ya ga ko motsi ba ta yi. Ranar ne ya ƙare mata kallo, ya ga yadda ainihin kalar fuskarta take, ya daɗe yana kallon ta, irin rashin mutuncin da take masa ya tuno, ya kuma tuno abin da ya shiga tsakaninsu a daren jiya. Wani tsaki ya saki, ya tashi a fusace ya sa kayansa, ya yi hanyar waje, har zai fita ya tuno ko motsi bai ga tana yi ba. Dawowa ya taɓa ta, ya ga kamar ba ta da rai. Ruwa mai sanyi ya ɗauko ya kwara mata, ta kuwa saki wani marayan kuka. Tsaki ya kuma ja ya ficewarsa, ko kallon halin da take ciki bai yi ba, ko damuwa bai yi ba bare ya taimaka mata. Yana daɗa jin haushin kansa da ya zubar da girman shi, kamar shi ya je ya aikata haka da Shatuwa. Kuma gashi shi ya tsani mata, garin yaya ma shi ya shiga ɗakin. Tunani yake ta yi har ya shiga ɗakinsa, yana shiga, wanka ya je ya yi, bayan ya gama shiryawa, kasa zama ya yi, ya ficewarsa gurin da yake shaƙatawa. Babba sai da ya sa aka nemo mai gyaran targaɗe ya gyara wa minista targaɗensa da gocewar ƙashin da ya yi. Ya faɗa ya ja gurin gyaran don ya yi tsami sosai. Iya tunda suka dawo ta kasa motsi. Ta kasa motsa jikinta, barin ma hannunta, gaba ɗaya jikinta ciwo yake mata. Ga hannunta ya ƙi motsuwa, ita ma sai da aka sa mai gyara ya duba mata hannunta, ya ga ta samu tsagewar ƙashi a hannunta na dama. Ai kuwa kafin a gyara hannun an sha dawo da ita. Miss Miss kuwa ta kira sunansa ba adadi, tana masa ruwan masifa shi da Nabil. Amina ce ta zo da safe, Baffa ne ya sa ta zo da maganar da za su yi. Ta samu Baffa a ɓangaren da yake sauka, ya sa aka kira masa Hajiya Fatima. Bayan sun gaggaisa, Baffa ya fara magana ya ce, "To, kan maganar mu na kira ku, wannan shawarar da na yanke ita ce mafita. Insha Allahu kuma za a dace. Amina, tunda tafiyar taki ke da mijin naki ta zo kusa, kwas ɗin da zai je yi Amerika, ku tafi tare da Shatuwa, tunda shi mijin naki ya ce tare za ku tafi. Kuma Sani na da gida a can Amerika. A gidan nashi za ku sauka har mijin naki ya gama kwas ɗinsa na wata 6. Don Allah ki daɗa ƙoƙarin da kike yi akan wanda kike yi akan Shatuwa. Mu ma a nan za mu yi iya namu ƙoƙarin kan Nabil har mu samu abun da muke so a wajen shi, don shiryuwar shi ita ce shiryuwar Sani, ita ma Shatuwa haka ne. Don haka yanzu tunda kin ce yau da yamma za ku tashi zuwa Amerika, ki je ki sa Shatuwa ta shirya, ki haɗa mata duk abin da ya dace ki tafi da ita gidanki. Lokaci na yi sai dai ku tafi, ko ta nan kar ku biyo da ita, kuma kar ki bari Nabil ya san ke ce kika tafi da Shatuwa, ko Iya ba za ta san da tafiyar jikar tata ba. Don haka fa na yarda muka taho da Iya dan tai sallama da Shatuwa. Kin ga ƙarshe ga abin da ya faru, ita ma ba za ta san Shatuwa ta yi tafiya ba. In ba haka ba, komai ɓaci zai yi. Yanzu Fatima ta kira mai gadin gidan Nabil ta tambaye shi ko Nabil na nan, ya ce baya nan, ya daɗe da fita. Don haka sai ki yi sauri ki je ki ɗauke ta, kuma ko lokacin dawowar ku ya yi, in har dukansu ba su shiryu ba yanda muke so, ba za a dawo da Shatuwa ba, har sai mun ga sun koma yanda muke so. Amina ta ce, "To Baffa, amma a ganin ka Iya ba za ta dame ka akan ka fito mata da jikarta ba, ka san halinta fa da rigima." Hajiya Fatima ta ce, "Ni ma tunanin da nake ta yi kenan, kuma wannan matakin da ka yanke kan Nabil da Shatuwa, babba shine daidai. Allah ya ba mu sa'a, ni wallahi daga Iya har Alhaji rigimar tasu dariya take bani. Gara ma Nabil da Shatuwa suna da dalilin abin da ya faru, abin da ya fara haɗa su da farko, amma Iya da Alhaji ba su da wani dalili. Alhaji Nabil yake taya wa faɗa, Iya kuma Shatuwa, kuma wallahi ina guje musu ranar da Nabil da Shatuwa za su shirya, za su ji kunya sosai, mu dai muna gefe kallo ne namu." Ta sa dariya. Baffa ya ce, "Rabu da su, gani suka yi za su iya, ni abin takaici ma Sani ne mai cewa in dai akan Nabil ne zai ajiye muƙamin minista a gefe, in dokuwa ne shi da Iya su doku, Allah ya ganar da su gaskiya, kar ku damu da Iya. Ɗanta Umaru wato mahaifin Shatuwa ya san komai akan tafiyar kuma ya ba mu goyon baya a kai. Ita kuma Iya na san yadda zan shawo kanta har Allah ya sa Shatuwa ta dawo. Sai na ga tafiyar ku Amina, sannan za mu koma mazagai ni da Iya. Allah ya kai ku lafiya ku dawo lafiya, maza tashi ki tafi, Allah ya muku albarka." Amina gidan su Nabil ta sa direba ya kai ta. Tana shiga ta yi ta sallama ta ji shiru, ta ɗauka ko bacci suke yi. Kai tsaye ɗakin Shatuwa ta shiga, ganin halin da Shatuwa take ciki ko motsin kirki ba ta iya yi, tana kwance abin tausayi. Ya abin ya ɗaga wa Amina hankali. Tambayar ta ta fara yi me ya same ta, ko Nabil ne ya dake ta. Shatuwa babu bakin magana sai kuka, shi ma da ƙyar take yi.
Yaye bargon jikin Shatuwa da ta rufe da shi ta yi, ganin yadda jini ya ɓata inda take kwance, ya yi mugun tada mata hankali. Da ƙyar ta rarrashi Shatuwa, ta faɗa mata abin da ya faru tsakaninta da Nabil. Amina ta ji daɗi sosai da haka ta faru tsakaninsu. Kafin Shatuwa ta bar ƙasar, ita ta yi wa Shatuwa wanka. Ta ji daɗin abin da ya shiga tsakaninsu kafin Shatuwa ta bar ƙasar. Ita ta yi wa Shatuwa wanka, ta gasa mata jikinta. Ta ji tausayin Shatuwa sosai, ganin ɓarnar da Nabil ya yi mata. Ita ta gyara ko'ina na ɗakin, har zanin gadon sai da ta wanke shi. Sai da ta wanke shi a injin wanki, ta yi duk abin da ya dace, sannan ta kama Shatuwa suka fito, ta sa ta a mota da kayanta, suka fice asibiti. Ta kai Shatuwa asibiti aka duba ta, sannan suka shige gidan Amina. Yamma na yi wajen ƙarfe 6, jirgin su ya tashi zuwa Amerika. Baffa da Hajiya Fatima ne suka raka su har suka ga tafiyarsu, sannan suka dawo gida. Nabil tun da ya je wajen da yake hutawa, tunanin Shatuwa da abin da ya shiga tsakaninsu yake yi ta dawo mishi. Ko ido ya rufe abin da ya faru yake gani, ga fuskar Shatuwa da take ta masa yawo a idon shi. Kiɗe-kiɗen da ke tashi a wajen da waƙar duk yau ba sa yi masa daɗi. Tunani ya fara yi, to da ya fito ya bata a wannan halin, wa zai taimake ta? In ta mutu fa, kuma ko ba komai ai ita dalilin ta ya samu lafiya jiya, kuma ya ji daɗin da bai taɓa ji ba. Dama haka mata suke, to yanzu da ya mutu fa. Fitowa ya daga gida, ya ji gabansa ya faɗi, bai san lokacin da ya saki wata ƙara ba, ya fara magana kamar zarere. A'a, a'a, bata mutu ba. To wai me yasa nake tunaninta? Wai me yake faruwa da ni ne? Abokanansa da sauran mutanen da ke wajen kallonsa suke ta yi, suna mamakin me ya same shi yau haka. Babu mai bakin tambayarsa, saboda kowa ya san halin shi. Wajen mota ya nufa, da sauri zai shiga. Da gudu yaransa suka rufa masa baya suka buɗe masa motar, yana shiga suka ja suka fice da gudu zuwa gidansa. Motar ko gama tsayawa ba ta bai buɗe ya fito da gudu. Gudu gudu sauri sauri ya shiga gidan, ji ya gaban shi ya yanke ya wani mugun faɗuwa. Ɗakin Shatuwa ya shiga, da gudu ya ga bata ciki, ya je da sauri ya buɗe banɗaki, ya ga ba kowa a ciki. Ɗakin ya hau kalla, ya ga ko ina tsaf an gyara, babu alamun mutum ya kwana a cikinsa. Kan gadon ya kalla, ya ga a gyare, an ma canza zanin gaba ɗaya. Fita ya yi ya hau duba ko ina na gidan, nan ma bai ganta ba. Da gudu ya tafi wajen masu gadi yana tambayar su da tsawa ina matar shi. Jiki na ɓari suka ba shi amsa, su ma ba su ganta ba, ko fitarta ba su gani ba. Ya ce babu wata ko wani wanda ya shigo gidan nan bayan fitata? Suka ce eh yallaɓai, babu kowa, kuma mu ba mu je ko ina ba, muna wajen nan, da wasu sun shigo da mun gani. Ya ce wallahi in har ta ɓata ko me ya same ta, kun san Allah ba zan bar ku ba, ni da ku ne. To me ya amfanin ku a gidan tunda ba za ku yi abin da na ɗauke ku ba, korar ku zan yi yau yau ɗin nan, ba za ku daɗa kwanar min a gida ba. Dukkan ku sai na kulle ku, ku je ku yi tunani, ku fito min da ita, kan na je na dawo. Gida ya tafi wajen su Hajiya Fatima, ko sallama bai yi ba ya banko da gudu, yana dube-dube kamar mai neman wani abin. Daga Hajiya Fatima har Baffa babu wanda ya magana, iya suka yi kamar ba su gan shi ba. Dukkan su ɗakunan gidan ya hau dubawa, bai ganta ba. Falo ya dawo wajen su Baffa ya zauna, ya kwanta kan doguwar kujera, ya riƙe kansa, ya rufe ido kamar mai bacci. Shi ya san me yake damunsa, ga wani ciwon kai da zazzaɓi mai zafi da yake damunsa. Baffa ne ya ce, Nabil yau ko magana babu, bare gaisuwa, ina matar taka? Nabil bai san sanda ya tashi zaune ba, yana kallon Baffa. Baffa ya ce, ko dai baka da lafiya ne? Nabil ya ce, lafiya ta ƙalau. Dama bata zo nan ba? Hajiya Fatima ta ce, wace ce kake tambaya? Ya ce, a'a ba magana ne ba. Koma ya kwanta. Ya ce, Momi, a ina tsohuwar nan ta kwana? Kafin ta bashi amsa sai ga Iya ta shigo. Iya na ganin Nabil ta ce, me zamamman wando ina Shatuwa? Ko ka kuma karya ta? Ko baka ji na ne kai min shiru? Ido Nabil ya buɗe suka haɗa ido da Iya. Bata san lokacin da ta ja baya ba. Ta ce, na shiga uku ne Aisha. Ku ga idon mutum kamar gauta? Ko dai ka kuma ɓalla ta ne? Ina nan ban sani ba. Tashi ya yana haɗa hanya, ya yi ɗakin da Iya ta kwana. Nan ma bai ga Shatuwa ba. Ɗakin minista ya tafi ya kwanta. Daga rufe ido sai ya ga Shatuwa. Gashi son ganin ta yake, ya rasa me yasa. Ga zazzaɓi ya takura masa, sai rawar sanyi yake. Hajiya Fatima ce ta shigo ta ga halin da yake ciki. Ta ce, Nabil baka da lafiya? Bayan nan kuma da abin da ke damunka ka faɗa min. Ya ce, ba komai momi, kawai ne ba ni da lafiya ne. Ta ce, to Allah ya baka lafiya, bari na kawo ma magani. Ta fice. Magana Nabil ya hau yin shi kaɗai kamar mara hankali. To wai ina ta je, ko an sace ta ne?
To ai babu wanda ya shigo gidana, kuma Anta Amina ta ce tafiya ba za kuma Anta Amina ta yi tafiya, ba za kuma su tafi tare ba, tunda kwas mijinta zai yi. Kuma ai Baffa da masifaffiyar tsohuwar nan ba za su bari a tafi da ita ba. To yaushe ma 'yar ƙauye irin wannan za ta je Amerika? Ai ko jirgi ba ta iya hawa ba. To wai ma meye nawa in ta ɓata? Ba na huta ba da jarabar ta da ta wannan tsohuwar? To wai me yasa nake ta tunaninta? In na rufe ido ko dan ta dalilin ta na ta sauƙin ciwon mara ta jiya. Kai Nabil, manta kawai, mace ce fa, kuma na fatsane ta. Wai me yasa na je na haɗa jikina da ita? Ƙazama 'yar ƙauye irin ta. Tsaki ya ja mai ƙarfi. Hajiya Fatima ce ta dawo, bashi magani ta yi, ta ce, "Kai da wa na ji kana ta magana, ko dai kun daɗa halin ne, wa ina Shatuwa? Ana ta tambayar ka kai wa mutane shiru." Ya ce, "Tana gida, na baro ta." Magani ta bashi ya sha, bacci ne ya kwashe shi. A cikin baccin yana ta mafarkin Shatuwa da kuma garar da ya sha a wajenta jiya. Kusan rabin baccinsa duk mafarkinta yake yi. Iya da Baffa sun koma mazaƙai, da ƙyar aka lallaɓa ta ta koma, da cewa ta yi sai ta je ta yi wa Shatuwa sallama, kuma akwai nasihar da ta manta ba ta yi mata ba. Shatuwa baƙin Amerika, ta sha jinyar ɓarnar da Nabil ya yi mata, sai da ta warke sosai Amina ta sa ta a makaranta, saboda Shatuwa na da ƙoƙari kuma babu laifi tana gane turancin. Tana ganewa, turanci ne ake fama da ita, in an yi mata ba ta ganewa. Wani abin in an gaya mata da turanci, sai ta dawo gida take tambayar Amina me ake nufi da kalma kaza da turanci. In Amina ta bata amsa, to ta riƙe kenan. Karatu kuwa tana ganewa. Ta murje ta daɗa fari sosai, in baka santa ba, ba za ka gane ta ba. Amina ta yi ƙoƙari sosai wajen daɗa wayar da ita. Yanzu Shatuwa ta zama 'yar birni kuma 'yar gayu a cikin wata ukun da suka yi. Tsokanar da aka san Shatuwa da ita yanzu du babu. Ta zama salaha kamar ba ita ba. Yanzu abu ɗaya ne yake damun Shatuwa da Amina ta kula da shi. Tana yawan tunani, ko me take lokaci ɗaya za ta yi shiru, ko magana ake mata ba za ta baka amsa ba. Amina ta yi mata tambayar duniyar nan me ke damunta, sai ta ce babu komai. Yau Amina na zaune a ɗaki tana shayar da ‘yarta, Shatuwa ta shigo ta same ta, ta zauna kusa da ita. Amina ta ce, "Ya dai ƙanwata, na ga kamar da magana a bakinki." Shatuwa ta ce, "Daman tambayar ki na zo yi, don Allah in mutum koyaushe na yawan," sai ta yi shiru ta sunkuyar da kai. Amina ta ce, "Ci gaba mana ƙanwata, ina jin ki. Me abin jin kunya? Ni fa ‘yar uwarki ce." Shatuwa ta ce, "To anti, in mutum na yawan tunanin mutum me kenan? Kamar wanda ka sani kuma abokin faɗanka, kai ta yawan tunaninsa, ko in ce kana bacci kai ta mafarkinsa." Amina ta ce, "Ka fara damuwa da shi kenan, kuma yanzu kana son shi. Ke kuwa ƙanwata, me yasa kike min wannan tambayar? Ko tunanin gida da su Iya kike yi?" Ido ta rufe tana dariya, ta ce, "To anti, bayan su momi kuna waya da su Iya da?" Ta kuma sa dariya. Amina dariya take ta dannewa don ta gama gano ta, hi ce bata gane ba. Bata gane me take nufi ba. Ta ce, "Ƙarasan tambayar ki, du zan baki amsa. Kuna waya da Yaya Nabil?"
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.